Ƙarshe ba zai musu kyawu ba. Allah ce fasa yunfiquna, za su ciyar da dukiyar tasu, thumma takunu alaihim hasratan, sannan daga ƙarshe ta koma nadama gare su. Ai nadamatan nadama li fawatiha, domin dukiya sun kashe ta ƙare. Wa fawati ma kasabu, kuma abin da suka yi na kange mutane daga addinin Allah kuma za su cimma wannan biyan buƙata. Thumma, sannan bayan haka daga ƙarshe komi tsawon da kafirci ya yi yana mamaye jama'a, ana hana mutane daga addini, daga ƙarshe ne yughlabuna, za a rinjaye su fi duniya na duniya. Wallazina kafaru, waɗannan da na kafirta, minhum, daga cikinsu, Jayayya da saɓani tsakanin samari masu jini a jika da dattijai game da al'amarin ganima. Da aka yi yaƙin Badar, a samari sun kutsa suka yi yaƙi suka girbe kafirai. Su ko dattijai sun tsaya suna riƙe da tutoci wajen kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka ƙare yaƙin Badar, an ka kashe kafirai manya-manya.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
To nan an suranta mana fagen daga a Badar, irin yadda musulmi suke da yadda kafirai suke, da kuma adadin kowanne daga cikin jama'ar guda biyu. To a nan sai Allah subhanahu ta'ala ya juyo yana gargaɗi ga masu imani a wajen fagen daga. Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma sun kai imani, idza laqitum fi'atan, in kun ka haɗu jama'a kafirai, fasbutu, ku tabbata, kada wanda ya ba da baya. Liqitalihim, ku tabbata wajen yaƙi da su, wala tanhazimu, kar ku wace ku ce ku yo baya. Kun ga wannan karantarwa ce Allah ya wa musulmi cewa kar ku zama matsorata. Ai tsoro ana guda shi, ana tunkuɗe tsoro ne da tsoratarwa. To ku duk tanadin da kafirai sun kai na makamai da yawansu, to ku nuna musu cewa ku ba ku jin tsoronsu, ku jajirce, ku dage, kada ku raga. Wadhkurullaha kathiran, ga wani abu wanda zai taimaka muku, ku yawaita ambaton Allah. Ai ud'uhu, ku roƙi Allah, bin nasri, ba ku nasara, la'allakum tuflihun, tsammanin za ku yi nasara. Wa tabbas in kun kai haka za ku yi nasara, ai tafuzuna, za ku rabanta.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Sannan aka nuna waɗansu rukunai daga cikin rukunan nasara a wajen yaƙi shine biyayya. Kada a samu saɓani an ka je fagen daga. Allah ya ce: wa ati'u Allah wa rasulahu. Ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya ga duk abin da sun ka umarce ku da shi. Abin da sun ka ce ku yi kawai ku aikata. Wala tanaza'u, kar ku yi saɓani. Ai takhtalifu, kar ku yi saɓani fi ma bainakum, tsakaninku. In ko kun kai saɓani, fatafshalu, tsoro zai shige ku. Wa tadhhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Ai quwwatukum, ƙarfin ku zai tafi, wa daulatukum, da daular ku. Kun ga waɗannan abubuwa guda biyu, da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah. To waɗannan rukunai ne a cikin samun nasara ga dukkan sha'anin rayuwa ta duniya da kuma lahira. Sannan wani abu da an ka hane mu da shi shine kada mu yi jayayya, wanda jayayya shine saɓani tsakaninmu. Sannan duk musulmi sun ka zan kansu rarrabe, to shi kenan ƙarfin su zai tafi kuma tsoro zai shige su. Ko da suna da yawa, sai ya zan yawan su bai da wani amfani. Kamar yadda muke a yanzu, ga yanzu wajen yaƙin Badar, kafirai suna mutum 1000, musulmi suna mutum 310 wani abu. Amma saboda kalmar su ta zama guda, kuma ga ɗa'a ga umarnin Allah da umarnin manzon Allah, an ka zo mutanen nan 310 wani abu sun ka rinjaye mutanen nan guda 1000, tare da tanadinsu da makamansu da ƙarfin da aka gare su. Amma saboda sun bi umarnin Allah da umarnin manzon Allah, sai Allah ya ba su nasara. To wannan shine karatun da ake so a nuna mana. Ko yaushe da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah shine dalilin samun nasara. Amma da aka zo yaƙin Hunainu, babu yaƙin da an kai wanda yake musulmi suna da yawa kamata. Tun da wannan lokaci musulmi sun kai wajen mutum 12,000. Har ya zama musulmi suna tinƙaho, suna cewa in dai don yawa ne, to yau ba mai rinjayen mu. Shine Allah har yake gaya mana suratul Tauba: wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Haka nan ku tuna ranar Hunain, lokacin da yawan ku ya ba ku sha'awa, ya burge ku, kuna ganin kuna da yawa, kun ka ce ba a rinjayen mu in yawa. Amma kuma duk wannan yawan naku bai wadatar da ku da komai ba. Kafirai suka koro ku, kun ka rinka ba da baya. Saboda mi? Saboda saba ma umarnin Allah da umarnin manzon Allah da kuma ujubu, jin kai da ya shiga. An gwada musulmi ba wannan ba ne. Ku bar dogaro da maganar tanadin ku ko yawan ku, ba shine nasara ba. A'a, wannan sabab ne. Allah ya ce ku yi tanadi kamar yadda ya faɗa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Amma duk ko bayan kun wannan tanadin, kar ku ɗauki tanadin ku ko yawan ku ko jama'a ku
منكم إن